Barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon zan yi muku bayani akan wani application wanda za ka yi amfani da shi ka samu rubutu duk irin yanda style ɗin da kake so na rubutun, duk irin style ɗin da kake so na rubutun zai maka shi, kuma sannan kai chatting da wannan style ɗin. Ga shi nan application ɗin mai suna Chat Style. Ga shi nan Chat Style. Kai ka je Play Store ka rubuta Chat Style, za ka samu wannan application ɗin. Bari mu shiga cikin application ɗin mu nuna muku yadda tsarin sa yake. Yau ɗan uwa, kafin mu shiga cikin wannan application ɗin, idan baka yi mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka yi mana like, ka share zuwa ga ƴan uwa saboda su amfana. Yau bari mu shiga cikin wannan application ɗin mai suna Chat Style. Yau inda muka shiga application ɗin haka, ga shi nan yadda ya nuna mana, ga shi nan Chat Style. Ga nan daga nan sama ya nuna mana start up, sai mu taɓa start up, sai mu ƙara taɓa continue. Yawwa, to ga shi nan ka gani ya nuno mana WhatsApp, Facebook, Instagram, ga shi nan message. Ga shi nan ya nuno mana dukkanin tsare-tsaren, za mu iya ɗaukar na ko'ina, amma da fara bari mu fara ɗaukar na message ɗin, za mu tsaya mu yi bayani akan kowanne. Mun fara ɗaukar na message. Ga nan text style, ga nan text decoration, ga nan emotion, art, pic, number style, ga nan emoji letter, text report. Bari mu shiga wannan text style ɗin kamar haka. Ka ga yadda tsarin text style yake, ka gani? Ka ga yadda tsarin text style yake? Za ka iya rubutu kamar yadda yake so. Yanzu bari mu rubuta sannu. Sannu. To ka gani sannu, ga nan za mu ɗauke ta duk da style ɗin da muke so. Ga nan a rubuta, ga nan sun ba mu ita da style da yawa. To nan wajen kawai za mu kwafe ta duk da style ɗin da muke so. Ka gani style ɗin rubutu. In kuna so ma ka ɓoye rubutu ko kuma ka ɓoye wani abu, amma dai shi ba a yin sa sai dai a haɗa haka. Amma dai ka ɗan ba da gap haka, ba a ba da gap. Ga nan na ba da gap ma ya ƙi. Ba a ba da gap wai irin ka ɗan ba da gap kai wani rubutu, ba a yi wannan, kawai a haɗe ake yi kamar suna. Ga nan nan sannu, nan ma gashi nan sannu. To wanne ma zan ɗauka a ciki? Bari in ɗauki wannan zaɓin mai kyau in ɗauka. Yauwa, yanzu ni na rasa ma wanda ya mun. To bari mu ɗauki wannan sannu. Bari mu ɗauki wannan. Bari mu ɗau wannan. Idan muna so mu ɗauke shi kawai nan wajen za mu zo mu taɓa. Muna zuwa muna taɓa wajen haka. Ga shi nan ba mu zaɓi guda uku, ga shi nan copy, ga shi nan message mode, ga shi nan dai. Idan muka taɓa copy ɗin nan zai kwafa mana rubutun ne. Idan muka taɓa message zai kai mu kai tsaye wajen message ɗin. Idan muka taɓa mode ɗin nan zai kai mu wajen dukkanin wasu chatting da muke yi, wani application da za a iya share ɗinsa a ciki. Yauwa, da fatan ka fahimta ba, amma dai mu bari mu yi copy. Da muka yi copy, tunda dai yake ba zuwa mu yi pasting ba, bari mu ƙara nuna muku wannan text decoration ɗin. Ga shi nan ka ga yadda tsarin text decoration yake. Ka ga shi ma irin tsarin rubutun da zai baka. Shi ma kamar dai ɗazu idan ka je ka rubuta ko me yake so, shi ma zai baka style ne irin yadda yake so. Ka ga style ɗin, ka ga style. Zai baka style ne irin yadda yake so. Sai kuma wannan emotion. Yauwa, shi kuma shi ma ka gani ga shi nan. Nan na wannan love side, ga nan sorry, happy. Ga shi nan dai da maganganu dai da yawa dai za ka yi, amma dai bari mu shiga wannan love ɗin gani. Yauwa, to ka gani yadda tsare-tsaren sa yake. Ka gani idan ma na soyayya za ka ɗauka, idan ma na murna za ka ɗauka ko kuma happy ko kuma dai wani abin, ga nan har da na rawa. Bari mu shiga na rawan nan, ka ga yadda shi kuma na rawan yake. Ka gani duk style ɗin rubutu yadda yake so. Ka gani yanzu mun gama da emotion. Yanzu kuma bari mu shiga art pic. Yauwa, to ka ga yadda tsarin art pic yake. Za ka ɗauki zane ne kamar na gida ko kuma na wannan, ka gani kamar yanzu wannan zanen. Zan iya kamar yanzu wannan zanen haka. Bari in zagaye muku shi. Kamar yanzu wannan zanen haka. Bari in kwafe shi in je WhatsApp in yi pasting ɗinsa ka ga yadda yake. Yanzu kamar haka na taɓa nan wajen, bari in yi copy ɗinsa. In yi copy ɗinsa haka. Bari in koma zuwa WhatsApp ɗina.
Gashi nan na shiga cikin WhatsApp ɗina. Yau bari shiga cikin group ɗin na Ibrahim Tech Tube. Bari ga in yi pasting ɗinsa kamar haka. Yau inda na pasting ɗinsa kamar haka. Ka ga yadda rubutun ya kasance. Ka ga yadda rubutun ya kasance. Ka gani? Ka ga yadda rubutun ya kasance. Ka ga yadda kamar rubutun left ne sai wannan rubutun na gefensa. To haka za ka iya ɗaukowa domin har gida za ka iya ɗaukowa kaza. Idan gida za ka iya ɗaukowa ma a zane ka saka shi. Har gida za ka iya ɗaukowa a zane ka saka shi. Ka ga yadda tsare-tsaren yake, kowanne ka ɗauka. To a yadda ka ɗauke shi ɗin nan a haka zai je. Sai kuma na biyar, ga nan number style. Ga nan number style. Bari in saka 50 00 7. Yau to ka ga yadda ya bamu number nan. Ko kuma kawai bari in saka number wayata. Ka ga yadda ya bamu number waya ita ma da style, da style. Ka ga yadda ya maida mana ita style. Duk dai yadda yake so dai a cikin wannan application ɗin za ka ɗauka. Duk dai yadda yake so a cikin wannan application ɗin za ka ɗauka. Yana emoji letter. Nan wajen ma shi ma yana da matuƙar muhimmanci wannan wajen. Yasa gaskiya wanda ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Ka ga wannan ita emoji ɗin nan gashi nan. Nan wajen kafin ka yi rubutun ma daga nan wajen za ka yi rubutun da yake so. Daga nan wajen kuma za ka zaɓi ta yaya rubutun yake so ya kasance maka. Idan ma da wannan ɗan cartoon ɗin ne kake son rubutun ya kasance maka, nan kuma sai ka danna review. Nan kuma za ka iya taɓa preview. In ka taɓa nan wajen kuma zai baka copy. Yauwa, to bari mu ɗan saka wani abu. Bari mu sa Ibrahim Tech Tube. Yau inda muka saka ɗin nan bari mu yi generate. Ka gani yadda ya bamu? Ka gani? Ka gani? Ka ga yadda ya bamu rubutun? Ga shi nan Ibrahim. Ga shi nan Tech Tube. Ga shi nan yadda ya bamu rubutu. Idan kuma muna so mu canza style ɗin, sai mu goge wannan haka. Sai mu saka da OO muke so. Sai mu ƙara saka generating. Ka ga yadda ya maida mana shi. Idan ba da OO muke so, idan da MM muke so ma, sai mu generating. Ga shi nan ya maida mana shi da MM. Sai mu taɓa wannan, za mu iya taɓa wannan preview ɗin. In ka taɓa wannan preview ɗin zai buɗe maka shi gaba ɗaya ga komai. Ga shi nan sai mu taɓa wannan wajen da za mu iya copy ɗin. Muna kwafe shi muna zuwa muna sakawa a ko'ina ne. In Allah da wannan zai hau kuma sannan ka ga yadda ka saka shi. Yauwa, kamar shi kuma wannan ga shi nan text paper ɗin. Ga shi nan bari in saka sannu. Ka gani shi wannan zai ta maimaita ta ne. Zai ta maimaita ta ne. Zai ta maimaita ta ne. Ga nan wajen ya maimaita mana ita sau 300. Bari mu cire mu saka masa sau 30. Ga nan wajen ya maimaita mana ita sau 30 ne. Bari saka ko kuma kana son rubutu ka yi ta maimaita shi ba sai ka yi amfani da wani application ba. Kawai wannan nan wajen za ka shigo. In ka shigo nan wajen kawai za ka yi ta maimaita, za ka yi ta maimaita. Idan kana so ka copy kuma za ka taɓa nan wajen. Ga nan copy ko kuma WhatsApp ko wani zai ka iya tura ko ina. Kai ka so yau ɗan uwa wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe kuma like ka share zuwa ga ƴan uwa su amfana. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar ka manta ka riƙa bibiyar wannan channel ɗin mai suna Ibrahim Tech Tube. Za ka samu abubuwa application da dai abin da ya danganci yadda za ka samu kuɗi, yadda dai za ka yi abubuwa da wayanka, yadda za ka kula da wayanka in Allah ya yarda a cikin wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech Tube. Kawai ka je ka yi mana subscribe, ka yi mana, ka danna mana alamar ƙararrawa kuma sannan ka yaɗa ta zuwa ga ƴan uwa saboda su ma su zo su bamu ƙarfin gwiwa.